Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da batun, ko mu ce kalaman Gudaji Kazaure, wanda ya yi maganganu waɗanda suka fi kama da tonon asiri game da badakalar da take cikin canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya, musamman bayan da al'amari ya ɗauki zafi. Gudaji Kazaure ɗin ya bayyana cewa ya shiga zai ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kai masa sakamakon bincike, ba a ba shi damar wato kai wannan sakamakon bincike ba. Na'am, abubuwan guda biyu ne. Abu na farko, canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya abu ne a gefe, ba akan wannan Gudaji Kazaure zai bincike ba. Abu na biyu, kuɗaɗen harajin transaction da ake cirewa na duk ₦20,000 a bankuna wanda 'yan Najeriya ke yi, waɗanda aka tara kuɗaɗe maƙudai, amma kuma binciken Gudaji Kazaure ya nuna masa cewa waɗannan kuɗaɗe kamar an yi rubda ciki a kansu. An hana shi ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Magana ta taso ta ɗauki zafi har ta kai ga hukumar fararen kaya ta ziyarci shi shugaban babban bankin Najeriya, amma kuma ya ba su wasu uzurruka waɗanda malam ya sharhi a kansu, daga ciki cewarsa ba shi da lafiya, cewarsa zai yi tafiya, cewarsa jininsa ya hau. Duka waɗannan abubuwan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tattauna a kansu, yana mai jefa tambaya cewa ina aka kwana game da batun Gudaji Kazaure. Malam ya ba da misali da ƙasar Nijar, ƙasar da duk da ana rena ta, wasu ƙasashe suka rena ta, ana ganin kamar ƙaramar ƙasa ce ta fuskar population da sauransu. To amma kuma ƙasa ce da take cike da tsarin da ta yi wa irin ƙasashen Najeriya fintinkau wajen tsaro da sauran abubuwa waɗanda ƙasar za ta iya yin tutiya da su akan waninsu. Malam ya yi maganganu filla-filla game da badakalar canjin kuɗaɗen Najeriya. Wace manufa ce ta sa za a yi canjin kuɗaɗen Najeriya? To anan ne alaƙa ta shigo tsakanin wancan bincike, ko mu ce wancan sakamako na binciken Gudaji Kazaure, da kuma canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya mana jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah inda ya maganganu masu matuƙar tsada.
Akwai wannan bawan Allah wanda duk wanda yake bibiyar makarantar mu ya san sunnan mu ce cewa duk lokacin da wani abu yake faruwa mu tattauna shi gwargwadon abin da ke faruwa. Shine na farko, Honorable Gudaji Kazaure. Honorable Gudaji Kazaure yana cikin 'yan siyasan da suka yi ƙoƙarin kamanta gaskiya. Wannan yasa jam'iyyarsa da aka zo primary election, kowa ya gani cewa kayan da shi ma suka yi ba shi ma bashi ya sake cin zaɓe ba a jam'iyyarsa. Kuma abin baƙin ciki, da mu talakawan aka haɗu suka ba da tasu gudunmawa aka kayar da shi Honorable Gudaji Kazaure a primary election. Wannan abun baƙin ciki ne ƙwaran gasken gaske, wanda za ka gane cewa akwai mutanen da sun tsaya tsakaninsu da Allah, ba sa nufin al'umma da alheri, kuma ba sa nufin ƙasar nan da alheri, matuƙar buƙatar su za ta biya. Zan zo don ba da misali cewa kullum muna zagin ƙasar Nijar. Wani ya zo ya same ni ko ya bugo min waya, har yanzu na kasa tantance ma wace namban waya aka kira ni da ita. Abubuwa na kayan laifi, ya ce da zai tsaya yanzu a nan kan bypass ɗin nan, wallahi inda mota za ta zo wucewa, in ya kalli kalan motar ya san wani irin nau'in kaya take ɗauke da shi na laifi, kuma ga inda aka saka kaya. Ya ce wasu abubuwan da ake yawo da su a nan ƙasar, ko jami'an tsaro ba dole ba ne su sani, don ba za ka iya sani ba in ba ka shiga system ɗin ba, ba za ka iya sani ba. To shine yake cewa yanzu nan Nijar akwai ƙatti samari matasa majiya ƙarfi da aka ɗauka. A ƙa'ida ya ce yanzu duk wata tirela da za ta shiga musu ta ƙasa ƙasar, in ta zo akwai gurin da banda na'urori da za su sa, in ba su gamsu da ita ba, ya ce aikinsu kawai duk yawan kayan sai sun sauke shi. In ba su yadda ba sai sun farke kayan, sun zazzage shi buhu-buhu. In sun ga ba matsala, dama suna da ma'aikata ƙwararru, su sake mayan maka da kayanka a buhu, kuma su sake loda maka shi a mota ka fita, ba za ka biya su ko sisi ba, saboda tsare musu ƙasa kar a shigo musu da abin da bai mai ba, ba daidai ba. So Dole ne sai an dawo an gina wa mutane san ƙasar da al'ummar ƙasar, kowa ba kan shi ba. Amma wallahi muddin aka ci gaba da tafiya haka, kowa kawai kan shi yake so, ba al'ummar ba, ba ƙasar ba, to akwai lokacin da saboda buƙata ta ni kaɗai, in dai zan samu al'umma rabinta ko dukanta ta shiga matsala, to na yadda dan buƙata ta ni kaɗai al'umma ta shiga masifa. To Honorable Gudaji Kazaure yana cikin 'yan siyasan da suka yi ƙoƙarin kamanta gaskiya, wanda abun baƙin ciki ne a ce a zo a haɗu da wasu mutanen banza.
To yan uwa, Allah muku rahama, kun ji kalaman Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da badakalar canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya da kuma wato waɗancan kuɗaɗe da Gudaji Kazaure binciken sa ya nuna cewa an yi rubda ciki a kansu. Kallo yanzu ya koma sama, kowa ya kasa kunne yana jira ga wani mataki gwamnatin tarayya za ta ɗauka akan mutanen da wannan bincike nuna ba su da gaskiya. Sai dai kuma har zuwa yanzu ma iya cewa shiru kake ji kamar an ci shirwa. Shin haka za a bar abin ya tafi ba tare da an yi wani hukunci ba har gwamnatin ta ƙare? Shin idan wannan gwamnatin ta yi shiru, ta yi biris, ta ƙyale abin har ta gama mulkinta, idan waɗanda suke ƙarƙashin jam'iyyar ta ne suka karɓi mulki, za su binciki abin, za su waiwaye shi? Ba shakka abu ne mai kamar wahala. Sai dai idan jam'iyyar adawa ta karɓa, abu ne mai sauƙi ta binciko waɗannan matsalolin da makamantansu ta yi hukunci a kansu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ceci Najeriya daga hannun azzalumai. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A primary election a haɗu a ce an kada irin shi, kuma abun baƙin ciki a ce maka talaka na da hannu gurin kada irin waɗannan, don ka gane cewa wallahi ba gyara ake so ba, kuma ba ci gaban ƙasa ake nema ba. Abu na biyu, kowa yana kallon kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa, ya ce shi da shi shugaban ƙasa ya naɗa shi, ya ce amana. Za ku ji cikin gaɓoɓin da na ware, ya ce sai da ya faɗa mai wannan so uku, shi da shi, ya ce amana, amana, amana. To sai ga shi yanzu cikin maganganun da yake yana magana cewa ƙiri-ƙiri yana so ya ga shugaban ƙasa, an hana shi ganin shugaban ƙasa. Wayancan malaman da suke janyo hadisin man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdi alaniya, sun ɗauka ganin shugaban ƙasa wani ganin mai unguwa ne da ka je ka kantare ƙofar gida kai sallama ya fito. Ba san cewa akwai wasu mutane ba da in ba su da buƙatar ka ga shugaban ƙasa, duk alherin da ka zo da shi ba ka isa ka gan shi ba. Wannan fa mutum ne fa ya ɗauko ya ba shi amana, amma da ya zamanto bai iya ganin shugaban ƙasar, dole sai ya bi wannan tsarin da ba su da buƙatar ya ga shugaban ƙasa. Yanzu ya iya ganin shugaban ƙasar? Bai iya ganin shi ba. Abu na uku, a ƙarƙashin wannan kwamiti ne shi Honorable Gudaji Kazaure da ake magana ya yi maganin cewa a bincikensu sun gano akwai investor account, wanda investor account ɗin nan sai da suka gano akwai kuɗi dala wajen biliyan 171, wanda abin da ake magana kuɗin ya kai wajen tiriliyan 70 zuwa 80 har da tara. Da haka bashin da kuke jin ana cewa ana bin Najeriya, daga cikin kuɗinta ne fa aka zo kuma aka ara ma ƙasa kuma ake bin ta bashi, a kuɗinta yadda shi ya yi bayani. Abu na huɗu kuma ya ce wato kuɗin gwamnati ne, wato ya ce kuɗin gwamnati ne wannan kuɗaɗen da suka gano, domin ya ce a ƙa'ida ba yadda za a wani ya zo da kuɗi ko da dala biliyan 1 ne daga waje ya investing a Najeriya, dole sai security sun sani, musamman hukumar tsaro ta farin kaya. Ya ce dole sai hukumar tsaro sun sani, musamman hukumar tsaro ta farin kaya. Ki wannan kuɗin ko da suka fara bincike wajen dala biliyan 171, hukumar tsaro ta farin kaya bata san da kuɗin ba. Idan kuɗi ne da aka zo za a investing daga wani guri, ta yaya a ƙa'idar ƙasar bai yiwa wani ya zo da koda dala biliyan 1 ne zai investing a ƙasar ba a san da kuɗin ba, amma kuma ga wasu kuɗi sama da biliyan 170 da wajen ɗaya na dala hukumar tsaro ta farin kaya ba ta san da kuɗin ba? Ya ce wannan ya nuna musu wannan kuɗin ba kuɗi ba ne da ya shigo daga wani gwaje, kuɗin gwamnati ne. Sana abu na biyar, a ina aka samu wa'annan kuɗaɗen?
Wayannan kuɗaɗen fa da ake magana, dala biliyan 171 nan fa, a inda aka samu wayannan kuɗaɗen, abin da bincike ya nuna cewa kuɗaɗen da ake cirewa mutane na haraji, stamp duty na banki, ta wannan hanyar ne fa aka zo aka tara wannan kuɗin na fitar hankali. To in kana neman inda ake cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna da Allah ya ce inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil, kuma Allah ya hana, ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai ta hanyar kasuwanci. Da ka kai banki kuɗi suke ɗiban maka kuɗi, da wata ƙa'ida ta kasuwanci CBN take ɗeba kuɗin mutane ta wannan hanyar? Wannan shine abu na biyar cikin maganar da ya ce kuɗaɗen mutane ne da aka dinga cira ta hanyar bankuna aka zo aka tara wannan kuɗin. Sana abu na shida, ya yi faɗa cewa babu hanyar da ba a bi ba don a yi sasanci tsakanin shi da shi. Sannan sasanci nan ana magana, idan kana so kai arziki, duk lokacin da aka ce an yi wata badakala ta kuɗi irin wannan, to magana ce ta kai mai za a baka a sasanta da kai. Amma kuma ya ce bai yadda ba, tun da aka ce masa amana, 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 to ya tabbatar da in ya ci amanar akwai da Allah sai ya tambaye shi akan wannan amana, kuma tun daga duniya sai ya ga sakamakon abu. Sannan abu na bakwai, ya ce ya yi zargin wannan maganar canjin kuɗi da aka ɗauko yanzu saboda kwamitin da aka kafa ne nasu don shi wannan gwamnan babban bankin ya wawantar da hankalin duk 'yan ƙasar. Ba ku yi mamaki ɗauko canjin kuɗin nan cikin gaggawa ba, ba tare da kuma kallon mai zai je dawo ba, a ce dole sai an yi canjin nan? Eh, kuma duk wanda ya kalli kuɗin ya san kawai bula aka yi musu. To shine yake faɗa, yake cewa dalilin da ya sa kuka ga cewa a cikin gaggawan nan shi wannan mutumin ya tashi yana so sai ya canza kuɗin, saboda wannan kwamitin da aka kafa ne ya fara wannan aikin a kansu. Shi yasa sai su ga to hanyar da za su bi su magance abin da ake zargin su da, to bari su ɗauko magana canja kuɗi. Abin da ya faɗa kenan. Abu na takwas da ya yi magana wato shine kuɗaɗen da ake tarawa wanda ake ba gwamnatoci, wato ya mallake shi da kuma ainihin wa kuɗaɗen da ya kamata a ce ana ainihin wato tara wanda ake ba gwamnatoci, wato kuɗin ita kanta gwamnatin tarayya, wato ya mallaki waɗannan kuɗaɗen shi kaɗai, tare da kuma ainihin wato wasu bankuna, ya kakkafa hannayen jari, ya kuma mallaki wasu bankunan shi kaɗai. To wannan yana daga cikin dalilan da ya sa ya matsa cewa dole sai sun yi wannan canjin a wannan ɗan ƙaramin lokaci. Sannan abu na tara, ya saɓawa dokar mallakar su ta hanyar ƙa'idar ƙasa. Wannan mutumin fa shine wanda shugaban ƙasa a da, a waccan gwamnatin ta baya, ce yana rubuta takardar biredi ya fitar da kuɗi ba a takardar biredi. Sannan ya aka yi aka zo a shekara 8 ɗin nan aka ƙyale shi ba a canza shi ba? Abu na ainihin wato 10, sannan ya karya dokokin aiki. Shi kansa yana zuwa da abin da kullum saka mutane cikin matsala yake. Kuma ku kalli policyn da yake kawowa. Gwamnati da ta tsara aikin banki na CBN akwai rules ɗin da ta sa. To wanda ta tsara nata sai ya ajiye, sai kullum idea sai ke ɗaukowa, wanda idea kuma kullum jefa al'umma take cikin bala'i da masifa. Kuma na faɗa dama ba yanzu ba, na ci wannan abu yanzu ba an shigo yau muna 26 ba. Na yi magana shekaran jiya wancan satin, har yanzu nan mafi yawanci sababbin kuɗin da ake magana ba su shigo hannu ba. Kuma har yanzu in ka je banki tsofin kuɗin suke bayarwa. Har yanzu in ka je wajen masu POS mai suke? Tsofin kuɗin suke bayarwa. Sannan muka ci idan wa'adi ya cika, ka je banki ka ajiye kuɗi, sun baka tsoho, lokacin ya kai aka ce kuɗin ya expire, waye hasara, kai ko su? Kaga kai da suka ba kuɗi kai kake da hasara, su da suka baka kuɗi ba Nawa ba su da hasara. Abu na ainihin wato 11 yana nuna ba komai, wato na 11 yana nuna cewa mutumin nan ba mai ƙaunar Najeriya ba ne kwata-kwata, wannan policyn da ake zuwa da shi. Sannan abu na 12, hukumar tsaro ta farin kaya da aka je zama ta so ta tsare shi, shi kan shi. Don yanzu ina da saƙo da zan fitar musamman gobe akan abin da ya shafi shi Alhaji Magaji Yusuf Bichi. Allah ya wa mutumin nan albarka. Da ku ji abin da shi Gudaji Kazaure ya faɗa a kansa da kuma abin da shugaban ƙasa ya faɗa a kan shi shugaban hukumar tsaro ta farin kaya. To da suka nemi su tsare shi, don yana ganin a matsayinsa na gwamnan babban banki ya kai matsayin da ba a iya tsare shi. Lokacin da suka nemi ita hukumar tsaro ta farin kaya ta tsare shi, ya kawo uzurrukan da saboda su ne ya ce aka ƙyale shi. Na farko, akwai taron IMF da zai je a America da shi da ina ganin ko minister finance ne, yawan minister of finance za su gabatar da wani bayani. Na biyu, a ƙarƙashin wannan, wanda shine na 14, ya kawo maganar cewa ba shi da lafiya, akwai magungunansa da yake sha, ya baro su a gida. Sannan na uku, wanda shine na 15, ya ce jininsa ya hau a lokacin. Kaga dole jininsa ya hau, kuma kada Allah ya sa jinin ya sako. Eh, tuntuna mutum nawa shi ya sa hawan jini? Eh, wai jininsa ya hau. Sannan na sha a gaba, hankalinsa ya tashi saboda ya yi awanni a ajiye. To wayannan dalilan da ya ce zai je taro waje, bai da lafiya, jininsa ya hau, sai ya zamanto ba a ci gaba da tsare shi ba. Da haka abu na 16, yanzu haka a zaman beli yake. Abin da aka faɗa, fitar da ya bar Najeriya a matsayin beli yake, ya fita ya bar Najeriya. Na 18, shugaban ƙasa shi ya faɗi cewa ya ba shi aiki, ya ba shi amana, ya faɗa masa wannan shi da shi har su uku, yana cewa amana, amana, amana. Kaga duk wanda ya kira ka kai da shi ya ce amana, wallahi ka ci ta, ko Allah bai maka komai ba a duniya, a lahira sai ka kaskanta. Kuma dama amana tana daga cikin ababen da in an ci Allah bai bari sai an ji lahira tun daga duniya. Na 19, shin wanda suka hana wani rabul Gudaji Kazaure ganin shugaban ƙasa, dan Allah suna ƙaunar Najeriya nan? Suna ƙaunarta da alheri? Suna ƙaunar mutanenta da alheri? Na 20, ya ce ana masa barazana da rayuwarsa kullum, ana ta meeting a kansa shi kaɗai, yaya za a kashe shi. To shine daga ƙarshe in na faɗa zan faɗi menene kuma daurin su malamai, wace gudunmawa za su bayar. Wannan shi ne na 21. Kuma ya ce ya bar wasiya. A yanzu ya faɗa duk duniya ta ji, shi Honorable Gudaji Kazaure ya ce ko ya mutu a yanzu, wanda yake da alhakin mutuwarsa shine wannan gwamnan babban bankin Emefiele ɗin nan. Haka ya faɗa. Jiya na faɗa na ce ɗayan biyu, in ma ya zamanto abin da ya faɗa na cewa ko mutuwa ya wanda yake da alhakin mutuwarsa shine ya masa ƙarya, to kaga shi kuma sai ya garzaya ya tafi kotu ya ƙararsa cewa zai ɓata mata suna, don maganan kisa ba maganan ce ta wasa ba. Ko kuma ya zamanto tun da wanda suke tsare da shi ma suke ba shi jami'an tsaro duk inda zai je shine hukumar tsaro ta farin kaya. Shi kuma Honorable Gudaji Kazaure a tambaye shi menene dalilin ka na claiming na cewa ko mutuwa kai wannan shi ya kashe ka. Wallahi dole cikin biyu sai an yi ɗaya. In ma ya zamanto da a wadda akwai gaskiya, shi yasa shi wannan ya kasa yin komai, ko kuma ya zamanto ƙarya ake mai, ba kuma dalilin da zai sa wani ya zo ya ce kana mai barazana da rayuwar shi har ya fito ya kira sunan ka ƙarara, kana babban mutum, ta yadda kowane irin abu zai iya samun shi kowane lokaci ya mutu, duk duniya tana ji, ya ce ko mutuwa ya kai kake da alhaki akan ran shi.
Sannan ka ja bakinka kai shiru in abin da aka faɗa a kanka ba gaskiya ba ne. Wannan shine na 22. Na 23 kuma ya ce ya yarda ya yi shahada ya mutu akan wannan abin, ba don koma saboda al'umma, saboda jama'a, tunda aka ce amana ne. Don Allah, mutumin da aka ɗora mar amana ice ya yadda a daidai lokacin da Najeriya take fama, watakila kuɗaɗen da za a bashi, inda kuɗin yake nema, in ya koma gefe daga nan watakila bai ƙara neman kuɗi har ya bar duniya, saboda shi ma ya ja kaya. Ya ce ya haƙura, ya yadda ya mutu ya shahada. Ita kuma jama'an me ya kamata ta yi? Sai ta zira min ido ta bari sai an kashe shi, ta je ta yi kuka su watse. Gobe wa kuke so in ya taso ya ce in an cuce ku ko ga wani haƙƙi na ku an dan, wa kuke so ya taso ya muku fatin akan shi? Eh, na 24, wanda shine na ƙarshe akan wannan abun. Yanzu su kuma malaman addini menene gudunmawarsu? Shi Emefiele ko to kaji kan ta shiga tana bashi mai kariya. In kaga san zuciyar Najeriya kenan. Maimakon in an samu wani mutum yana so zai yi gaskiya, ko ba musulmi ba ne, a kalli ci gaban da zai kawo wa Najeriya, a dafa masa ta hanyar addu'a da bashi gudunmawa. Mai dalili? To duk yadda aka yi sun amfana ne, an ba su ko malam ya ci kuɗin makamai kenan ko? Eh, na gani wannan zaman da aka yi wanda mataimakiyar shi ta zo har hana shi Gudaji Kazaure magana aka yi a majalisa, aka hana shi yin magana da tambayoyin da yake so ya mata. So kaga idan malaman da suke karantar da mutane addinin Musulunci za ku zo ku buɗe Bukhari da Muslim, ku zo ku jawo mutane hadisi, ku ce Annabi ya ce ansur akaka zaliman aw me, ka taimaki dan uwanka ko shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Sabai suka ce, ya Rasulullah, ya za a yi mutum yayi zalunci kuma ka ce a taimake? Sai Annabi ya ce ku kama hannun shi ku hana shi zalunci, shine taimakon. Wanda kuma aka zalunta me ya kamata yi? A taimake shi ya karɓi haƙƙinsa akan zaluncin da aka bi. Shin malaman addinin Musulunci daurin su a yanzu da irin wannan bala'in ya taso wa irin su Honorable Gudaji Kazaure, kowa ya ja bakin sa ya shiru ya nuna bai ma san wani hali yake ciki ba? Ko akwai buƙatar ma dama abin nan da yake faɗa gaskiya ne, duk wani malamin addini ya tashi ya nuna cewa yana tare da shi, dan gobe in a samu wani in ya ga abin da yake na rashin gaskiya ne zai taimaki mutane na amana, yana da ƙwarin gwiwan a kowanne za su taimaka masa. In aka bari wani abu yanzu ya same shi, dan Allah ba a karya gwiwar duk wanda zai taso ma ya ga wani abu na gaskiya ya yi ƙoƙarin ɗabbaka. So shi yasa kullum muke faɗa, na rantsi da Allah, tun da nake a rayuwata ban san Gudaji Kazaure, ban taɓa ganin shi ba, ba mu taɓa waya ko duk tarurrukan da nake babu wani irin taro da ya taɓa haɗa ni da shi ballantana in gan shi. Kuma wasu wuzurrukan suna kai na majalisa in ji, amma ba mu taɓa haɗuwa da shi. Amma abin da nake cewa, shin abin nan da yake faɗa abu ne da zai taimaki al'umma ya taimaki ƙasa? In abu ne da zai kuma yana faɗan ana mai barazana da rayuwar shi, kuma akan gaskiya, kuma akan abin da shugaban ƙasa ne ya ɗauki amana ya bashi, shin daurin malamai gudunmawarsu su ja baki su shiru sai bala'i ya zo ya same shi sannan a zo ana cewa Allah ya ji kansa, Allah ya masa rama? Iyakar abin da za su iya mai shine ba shi gudunmawa ta addu'a in ya mutu. Shine wannan ba daidai ba ne tsakani da Allah. Wannan dai shine maganar da zan faɗa. Sauran bayanan in an biyo mu gobe a masallacin Dan Fodiyo aji. Magana ta ƙarshe, magana me? To, miliyan 6, ba miliyan 6 ba, ana ƙididdiga wajen sama da mutum a miliyan nawa? 6 za su rasa aiki, matasa. Wannan in ya kashe wannan abu, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. So shi yasa wasu sai su ce wai duk abin da ya faru a ƙasa wai sai mun yi magana. Na ce waɗanda ya kamata su yi maganan ne suka daina magana, shi yasa muke magana. Da a ce na sama da mu in abu ya faru suna wakiltar al'ummar Ta yi magana, su yi magana a madadinta, da mu sun ɗauke mana ba sai mun yi ba. To in kai ka kasa yi, ba za ka iya ba, ko in kai kayan muryar ka ba ta zuwa, sai kuma ka ce shikenan kowa ya ja baki ya shiru. Yanzu na rantse muku da Allah, akan irin wa'annan abubuwan mu kan mai da ku wanda suke bala'i ya faɗa mana, sai ai mu muka ja kanmu. Ta yaya za a ce duk abin da ya faru a ƙasa sai mun yi magana? To mun ji, ka bari ran da duk wani abu ya faru da mu, faruwar shi da mu, in lahira muka tafi, kai tafiyan malahira ya tare naka kabarin. Shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe, za mu buɗe littafi mai karatu. Akwai ‘yan uwa, wani bawan Allah, Alhaji Muhammad Sani daga Maiduguri, yana buƙatar addu'o'i akan wasu lamura da suka taso masa.
To, a wannan gabar zan so in yi ƙarin bayani. Ba shakka mahukuntanmu a Najeriya da manyanmu 'yan siyasa mu da sauransu, da yawa daga cikinsu sun fi damuwa da buƙatar kansu sama da buƙatar al'umma. Kaga wannan matsalar da wasu suke ganin ta kamar abu ne mai sauƙi, ita ce tushen matsalolin Najeriya. Ta za mu yaƙi shugabanni waɗanda suke da fikira irin wannan? Ta za mu kawo canji ya zama da cewa shugabannin da za su zo su maye gurbin su ba masu tunani irin wannan ba ne? Za mu iya yaƙar waccan matsala ne ta hanyar duba waɗanda suke da tarihi mai kyau, waɗanda a tarihin suna da ƙarancin son zuciya, waɗanda aka san su ba a san su da handuma da babakere akan dukiyar talakawa. Amma mutanen da suka yi ƙaurin suna wajen satar dukiyar talakawa ko badakala ko wani abu na rashin gaskiya, to dole mu yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen kawar da irin waɗannan mutanen ta hanyar yin amfani da makamin ƙuri'anmu. To amma inda matsalar take, mun riga mun yi nisa, ba ma jin kira, kuma lalacewar ɗan Najeriya ta wuce duk inda kake tunani. Kirikiri ana daɓa maka wuƙa, amma gobe mai daɓa maka wuƙan har gobe shine mutum a wajenka. Akwai nagartattun 'yan siyasa suna nan da yawa, magana su ma ba za ka ji ana yi ba. Waɗanda kuma suka fito fili ake maganar tasu sun isa, irin su Alhaji Atiku Abubakar, za ka tarar cewa ana ban su bita da kulli. Abin takaici, har da talakawan ake bin sawunsu ana ɓata musu suna. Mutum mai kishin talaka irin wannan, tsawon lokaci damuwarsa ya shugabanci Najeriya, talaka ya ci alfanun baiwar da Allah ya masa ta iya shugabanci. Amma tare da haka zaka ji ana faɗin abubuwan da ba su da asali game da shi, kazafi ne kawai, kage ne. Da wannan nake ƙara jan hankalin mutane da mu shiga hankalinmu, mu kiyayi mu jawa kanmu abin da zai za mu ƙara faɗa cikin matsala. Idan ba mu yi dan kanmu ba, mu yi dan ƴaƴanmu masu zuwa. Domin kuwa yanda ake tafiyar da siyasar Najeriya, alamu sun nuna cewa nan da shekaru 50 masu zuwa, kai har zuwa shekara 100, idan har 'yan arewacin Najeriya ba mu canza tsarinmu ba, to fa ba za mu taɓa fitowa daga matsalar da muke ciki ba, sai dai abin da ya.